Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Aisha Humaira na marubuciya Nafisa Usman Tafida, wacce aka fi sani da Maman Mama. Wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Mami take cewa kamar yadda Allah ya riga ya rubuta cewa ba za ki auri Kamal ba, ‘'yar uwarki ce za ta aure shi. Aisha ta share hawayenta tana tunani a ranta. Wannan wacce irin mata ce, wacce irin baiwa Allah ya mata haka? Ta iya tsara magana yadda ta san dole za ta shigi mutum. Idan tana kallon ka kamar tana kallon duk abubuwan da ya faru a kanka ne. Idan tana yi maka magana kuma za ka ji tana taɓa zuciyarka, ba wai kawai kunnuwanka ba. Sai yanzu Aisha ta fahimci abin da Dr. Mahadi yake nufi da ya ce ba allura za ta yi mata ba, magana kaɗai za su yi. Ga shi yanzu maganar kaɗai suka yi, amma maganar ta fiye mata alluran da aka yi mata wata da watanni ana yi mata. Ranar baccin da Aisha ta yi kaɗan ne, tana tunanin duniya da rayuwarta da kuma abubuwan da suka faru a cikin rayuwarta. Har kusan asuba ta haƙura da baccin, ta tashi ta yi alwala ta zo tana sallah. Har aka yi sallar asuba sannan ta yi ta gabatar da addu'o'inta na godiya ga Allah da ya bata ikon ganin haske, ya yaye mata duhun idanuwanta, sannan ta nemi jagorancin Ubangiji akan dukkanin abubuwan da za ta ci gaba da fuskanta a cikin rayuwarta. Tana nan zaune a kan sallaya har gari ya fara haske. Har ta jiyo hayaniyar mutanen gidan sun tashi suna shirin fita. A lokacin ta yanke shawara guda ɗaya, shawarar ita ce za ta koma Dutse gurin abbanta. Za ta nemi Kamal su zauna su yi magana saboda ta fahimci cewa a rayuwa in dai har kana son ka yi facing future ɗinka, ya kamata ka kasance mai yafiya, in ba haka ba ko ka yi gaba abun zai ta cinka a zuciyarka ya hana maka nutsuwa. Ta tashi ta shiga wanka ta fito tana shiryawa, wata yarinya ta shigo ta kawo mata abincin breakfast. Ta zauna ta ci, Abdullahi ya shigo da gudu da uniform a jikinsa yana yi mata magana da hannu. Ta tsaya kawai tana kallon sa. Ya gane ba fahimtarsa take ba, sai ya ƙaraso ya pecking ɗinta a cheek ya fita a guje. Ta yi murmushi tana shafa gurin tana jin son yaron da tausayinsa har cikin ranta. Ta gama cin abincin kenan sai ga Mami ta shigo da alamar ta gama shiryawa fita za ta yi. Aisha ta gaishe ta, ita kuma ta amsa da fara'ar ta, ta zauna a bakin gado ta ce, "Aisha, zan fita. Ina ganin ba sai mun fita tare ba don bana jin kina da sauran issue da asibiti. Na gaya wa Dr. Madi kina gidana, don haka in ya taso daga ofis zai zo ya ɗauke ki. Ban san menene plan ɗinki ba. Amma ina son ki sani cewa ina tare da ke duk sanda kike neman shawara ko kuma wani taimako, in kina neman wani wanda zaki magana da shi, ina fatan zaki zo wajena. Ta zaro card ɗinta ta miƙa mata ta ce, ga phone number ɗita nan, ko da yaushe ina tare da ita. Aisha ta yi godiya sannan ta gaya mata shawarar da ta yanke na komawa Dutse ta fuskanci Kamal. Mami ta gyaɗa kai ta ce, "Hakan ma ya yi, ni kuma ga tawa shawarar. Idan kin gama da Dutse ina son ki dawo nan, ina son ki koma makaranta. Tunda kin ce min kin fara karatu kika ajiye. Babana shi ne VC na university ɗin nan garin. Idan na gaya masa sai ya aika can Dutsen a tura masa transcript ɗinki, sai kawai ki ci gaba da karatunki a nan. Za ki iya zama a nan tare da ni, za ki iya zama gidan Dr. Mahadi, sannan za ki iya zama a hostel. Zaɓi yana gare ki." Aisha ta ɗago kai ta ce, "Amma Mami, ba kya ganin kamar na yi latti in koma makaranta? Yanzu fa shekara ta 25." Mami ta yi tsaki ta ce, "Wane irin late kuma? A yanzu shi ne lokacin da ya dace ki yi karatu. Ba ki san cewa akwai matan da suke yin aure su hayayyafa ba, sannan su fito su koma makaranta ba? Akwai waɗanda ma suke haɗawa da auren da haihuwar da karatun kuma su yi su zama successful. Rayuwarki ma ko farawa ba ta yi ba. Saboda haka kar ki yi tunanin wai kin girma." Aisha ta jinjina kai, ita ma tun jiya tana lissafin makarantar a ranta. Amma tana tunanin kamar chance ɗinta ya riga ya bar ta, amma yanzu ta samu ƙwarin gwiwa. Ta ce, "Na gode Mami da dukkanin abin da kika yi min. Ba zan taɓa mantawa da ke ba insha Allahu. Zan yi tunani akan haka. Abubuwan da kika ce, sannan kuma in gaya miki shawarar da na yanke." Mami ta miƙe tsaye ta ce, "Ki yi magana da Dr. Madi kuma ki yi da antinki da abbanki.
Kowa ki ji shawararsa. Sai ki auna ki yanke hukunci, amma ina tabbatar miki da cewa yanzun ne ma kika fara abubuwa a rayuwarki. Ta fita ta bar Aisha tana kallon bayanta. Da la'asar Dr. Mahdi ya zo ya ɗauke ta. Da za ta fita Atika ta biyo ta mota da leda a hannunta ta saka a boot ta ce saƙonta ne in ji Mami. Bayan ta tafi Aisha ta lura cewa dakta shi kaɗai ne a motar. Wannan shine lokaci ɗaya da ta ji tana jin kunyarsa, wanda da bata taɓa ji ba. Har sai da ya yi mata magana sannan ta buɗe motar ta shiga. Ta zauna tana wasa da ‘yan yatsun hannunta. Ya ce ko gaisuwa babu Aisha? Ta gaishe shi ya amsa sannan ya tayar da motar. A hanya yana ta janta da hira akan yana so ya ji yadda suka yi da Mon. Amma ta ƙi sakin jiki ta ba shi labari. Shi kuma ya ƙi haƙura. A ƙarshe dai ta gaya masa shawarar da ta yanke ta tafiya Dutse. Ya yi mamaki sosai. Ya san a kwanaki 3 da suka wuce abbanta ya zo. Take ta kuka tana cewa ba za ta bi shi ba. Ya ce me ya faru kika canza ra'ayi? Ta ce a wancan lokacin ban shirya ba ne, amma a yanzu na shirya. A lokacin ya tabbatar da cewa treatment ɗin Aisha ya gama kammaluwa. Abu ɗaya ya rage mata yanzu ta samu farin ciki. A ranar da daddare ya kira anti ya gaya mata zuwan Aisha, ta yi mamaki ita ma. Ya haɗa ta da Aishan a waya ta tabbatar mata da cewa ita ce mai son zuwa ɗin. Kwana 2 bayan nan aka sako Aisha a mota sai Kano. Kwananta ɗaya a Kano ta tafi Dutse. Tare suka je da Zara, washe gari Zara ta dawo ta bar ta. A gidan Faruku ta sauka gurin Gwaggo. Gwaggo kam har da matso ƙwallar ganin Aisha. Nan take aka kira Abba aka gaya masa labarin zuwan Aisha, sai gashi ya taho daga kasuwa inda yake ɗan saye da sayarwar kayan gwanjo yanzu. Dan ya rubuta ritaya ma ya bar aikin gwamnati ya koma kasuwanci. Yana shigowa Aisha ta tsaya tana kallon sa, tana kallon yadda duniya ta mayar da abbanta. Lallai in baka mutu ba baka gama ganin rayuwa ba. Ta tuna da abbanta ɗan gayu mai tunƙaho da jiji da kansa. Ta tuna da irin kayan da yake sakawa a da, da yadda yake ɗaga kai in ya shigo gida yana amsa gaisuwarta ko ta ummanta. Khadija ce zaɓinsa, ita ce komai daga kan da yake yi in ya ganta. Komai ɗaga kan da yake in ya ganta zai murmusa. Lokacin yana ji da siyasa. Lokacin sutura ba komai bace ba a gurinsa. Lokacin yana goga kafaɗarsa da ta gwamna da 'yan majalisu. Lokacin su ne masu faɗa a ji a unguwa da garin baki ɗaya. Ta kalle shi ta ga yadda yake washe baki yana murnar ganinta. Rigar wata shadda ce a jikinsa wanda ta ji jiki har tana neman yagewa daga kafaɗa. Kansa duk ya yi furfura wadda ta san ba shi da ita. Kansa duk ya yi furfura wadda da ta san ba shi da ita. Ya rame sosai ya yi baƙi kamar ba farin Bafulatani ba. Lallai rayuwa. Ta tuna cewa ya gaya mata gidan ma ya siyar ya sayi ƙarami, yanzu ko keken hawa ba shi da shi. Duk inda zai je sai dai ya tafi a ƙafa ko ya hau abin babur. Ko ya hau babur ɗin acaɓa. Rayuwa kenan. Wannan kaɗai ya ishi Abba darasi ba sai ma an yi maganar Khadija ba. Wacce ita ce hasken idaniyarsa amma yanzu babu ita babu labarinta. Duk da rufe shi da aka yi na tsawon watanni amma Khadija bata kawo kanta saboda ta cece shi ba. Kuma tsakanin ɗa da mahaifi har yanzu tana ransa. Ruwa a jallo yake neman inda zai samu ko da labarinta ne. Matar da yake wulaƙantawa yanzu babu. Allah ya karɓi abarsa. ‘Yar da yake ji da ita tamkar rai ta saka ƙafa ta tsallake ta gudu ta bar shi da zulumin neman ta. Ita ‘yar da raina yake ganin ba kowa ba ita kaɗai ta rage masa ga ta kuma a gabansa. Nan take Aisha ta ji ta yafe masa har cikin ranta, duniya ma kaɗai ta ishi mutum darasi. Ba sai wani ya koya masa ba. Ta sunkuya har ƙasa ta gaishe shi ya amsa kamar zai ari baki. Aisha, yau ke ce a gidan nan? Daga Abujan kuke ko Kano? Ta ce daga Kano muke Abba. Na taho daga Abuja tun kwana 2 da suka wuce. So nake yi in zo in gan ku in gaishe ku. Ya sake washe haƙora, masha Allahu na ji daɗin ganin ki sosai Aisha. Zuwan da na yi Abuja ban ji daɗin ganin ki ba ma, amma yau dai kam babu abin da zan ce sai godiyar Ubangiji. Nan suka zauna hirar yaushe gamo. Magana ɗaya biyu sai ya saka zancen Khadija. Aisha ta ce, Abba, menene labarinta ne? Ya yi shiru alamar abin yana damunsa sosai sannan ya ce, ko ranar Monday sai da na je police station, har yanzu suna neman ta tunda sunanta yana cikin wanted list ɗinsu. Amma kuma sun ce babu labarinta, har yau babu labarinta, babu na 'yar da take hannunta. Aisha ta ji babu daɗi, matsalar rashin labarin nasu shine babban problem ɗin. At least da a ce da akwai labari to da hankali zai fi kwanciya.
Amma yanzu za ta iya yiwuwa sun mutu babu wanda ya sani. Ta tuno ummansu da irin tashin hankalin da za ta shiga idan da a ce tana raye Khadija ta ɓata. Sai kawai ta ji duk abin da Khadija ta yi mata ba komai ba ne ba. Babban muhimmin abin shine ina Khadija take, a wane hali take ciki. Ranar har yamma suna tare da Abba suna hira. Sun yi hirar da tun da Aisha take bata taɓa yin irin wannan hirar da Abbanta ba. Kuma ta ji daɗin hirar sosai. At least yanzu ta san tsakaninta da mahaifinta lafiya lau. Washe gari ta gama lissafin duk abin da za ta yi, don haka tana shiryawa ta raka Zara tasha. Sai ta hau a daidaita sahu zuwa unguwar G9. A daidai ƙofar shagon ɗinkin Kamal ta sauka, tana jin bugun zuciyarta yana ƙaruwa. Ta hango shagon a rufe sai ta ji ta ɗan samu relief, at least ko za su haɗu ba a cikin mutane ba. Ta ƙarasa bakin gate ɗin gidan ta tura ta shiga, babu kowa a compound ɗin sai mai gadi a can gefe yana alwala. Ta gaishe shi ya amsa. Daga hannun damanta ta hango wani ɗan ƙaramin fat da ƙaramar ƙofa, ko doubting ba ta yi ba wannan shine fat ɗin Kamal. Shine inda ya kamata a ce sun zauna ita da Kamal. Ta yi sauri ta kawar da maganar daga zuciyarta. A hankali ta taka ta nufi cikin main house ɗin, tana tunanin anya ba ta yi mistake ba gurin zuwa gidan nan. Amma kuma wata zuciya tana gaya mata cewa ta yi daidai, gwara ta gama da wannan part ɗin na rayuwarta. Ta ajiye shi a side sai ta yi tunanin fuskantar wata. Ta tsaya a bakin ƙofa ta yi sallama shiru, ta sake sallama sannan ta tura ƙofar ta shiga. Sanyin AC da ƙamshin turaren wuta ne ya duke ta, amma kuma babu kowa. Wata zuciya ta ce mata, wannan wata damar ce kika samu tunda babu wanda ya ganki, amma ta ce no. Ta sake wata sallama tana ƙarasowa cikin falon sai ta ji an amsa mata daga wani ɗakin sannan aka buɗe ƙofa aka shigo. Suka tsaya suna kallon kallo, babu wanda ya iya cewa da kowa komai. Maryam daga dukkan alama ta kasa yarda da abin da idonta yake nuna mata ne. Aisha ta ji muryar babbar mace daga ɗaki tana tambayar waye. Maryam ta ɗaga murya ta ce Yaya Aisha ce. Yaya Aishar Yaya Kamal? Sai Aisha ta ji sunan wani iri, Aishan Kamal. Da a ce da ne da sunan zai ba ta kunya ne har ta rufe idonta. Amma yanzu sai kawai ta ji shi wani iri a kunnenta. Ba jimawa sai ga Yakumba ta fito. Ta wuce Maryam ta ƙaraso tana kallon Aisha. Aisha ta gane fuskarta daga zuwan da ta yi gidansu da kuma duba ta da take zuwa yi asibiti. Ta yi sauri ta sunkuyar da kanta sannan ta durƙusa har ƙasa ta ce Yakumba ina wuni? Yakumba bata amsa ba ta ce Aisha, da gaske Aishan ce kuwa, yaushe kika zo garin? Ba ni da labari. Babanki ya ce min kina asibiti a Abuja. Aisha bata ce komai ba kanta yana ƙasa. Yakumba ta ce sannu da zuwa, tashi daga ƙasan nan ki samu guri ki zauna. Kai masha Allah, na ji daɗin ganin ki Aisha. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Kullum yarinyar nan kina cikin raina wallahi. Aisha ta ce amin. Sannan ta miƙe ta ƙaraso ta zauna a ƙasa. Duk kuwa da cewa da Yakumba take yi ta zauna a kujera. Suka sake gaisawa cikin fara'a sannan Yakumba ta kalli Maryam da take har yanzu a tsaye ta ce ki je ki kawo mata ruwa da abinci mana. Kin tsaya kina kallon ta kamar wadda ta ga fatalwa. Maryam ta shige ciki ta dawo da kwalin exotic da cup da kuma donut a faranti ta kawo wa Aisha ta zauna a gaban Yakumbo. Sai a lokacin suka gaisa da Aisha. Aisha ta ce ya makaranta ko baki koma ba? Ta girgiza kai ta ce ban koma ba tukunna. Yakumba ta ce ki tashi ki kai ta gurin ku ko za ta fi sakewa ta sha ruwan a can. Bara in kira Kamal ya zo su gaisa. Aisha ta ji faɗuwar gaba amma ta kuma daurewa. Fat ɗin Kamal mai kyau kamar yadda ya tsara wa Aisha zai kasance. Komai daidai dai. Aisha ta zauna kan kujera Maryam ta zauna a kusa da ita. Sai a lokacin ta fara warwarewa daga shock ɗin ganin Aisha. Ta fara yi mata hira tana yi mata tambayoyi ita kuma tana ba ta amsa wadda za ta iya. Wadda ba za ta iya ba kuma ta yi murmushi. Ta tashi ta ɗauko mata abinci ta kawo mata ta ce ga abinci nan. Na Yaya Kamal ne amma ki ci, in ya dawo sai in dafa masa indomi ya ci. Aisha ta yi murmushi sai yanzu take ƙara ganin yarintar Maryam. Yarinya sosai kuma daga dukkan alama yanayin yadda take magana ba ta da Kuma daga dukkan alamun yanayin yadda take magana ba ta da wayo, sai yanzu Aisha ta fahimci ainihin abin da ya faru. Khadija ta yi amfani da yarintar Maryam ne ta yi mata wayo. Maryam ta ce, Yaya Kamal zai yi murna in ya ganki, kullum sai ya yi maganar ki. Aisha ba ta ce komai ba, kamar da faɗar mala'iku kuwa sai gashi ya shigo. Ya tsaya a bakin ƙofa yana kallon Aisha da Maryam a zaune. Maryam ta miƙe da kyar tana washe baki ta ce, Ya Kamal, ka ga Aisha yau a gidan nan?
Kawai muna zaune sai ga ta ta shigo. Ko da ma ka san da zuwanta? Bai ba ta amsa ba, idonsa yana kan Aisha wadda ita kuma kanta yake ƙasa. Ta ɗago suka haɗa ido. Har yanzu akwai rama sosai a tare da shi. Sai dai duhun da ta ga yayi kwanan baya yanzu ya washe. Har haki yake yi alamar duk daga inda yake da sauri ya taho. Aisha ta sunkuyar da kanta ƙasa ta gaishe shi, bai amsa ba, ya ƙaraso ya zauna a hannun kujerar da take facing ɗinta. Ya ce, "Humaira, ke ce a gidan da gaske ba mafarki nake yi ba?" Ta ɗan yi dariya ta ce, "Ni ce Kamal, ba mafarki kake yi ba." Ya ƙarasa zama sosai a kujerar har yanzu idonsa a kanta. Maryam ta dawo ta zauna a gefensa ya ce, "Bakina ba zai iya faɗa miki yadda nake ji a raina ba Humaira. Sanda Yakumba ta kira ni ta gaya min cewa wai ga ki kin zo gidan nan, ban yarda ba. Yanzu kuma da nake ganin ki a zaune, ban yarda da cewa ido na Humaira yake gani ba. Wannan mafarki na ne kullum. Addu'a ta ce kullum in ga ranar da za mu zauna ni da ke mu yi magana. In roƙe ki gafara kuma in ji kin ce kin yafe min. Bayan burina na sake ganin ‘yata, wannan shine second burina." Ta gyaɗa kai ta ce, "Ni ma sati ɗaya kafin yanzu Kamal, in aka ce min zan zo gidanka in zauna a falonka tare da matarka, bana jin zan yarda. Amma yanzu ga ni a zaune, rayuwa kenan." Ya ce, "Haka ne, amma yanzu me kika zo yi? Me kike so ki canza? Me kike so ki canza a zuciyarki? Saboda sanda na je gurinki Kano ban ga alamar kina buƙatar ganina ba." Ta ce, "Kamar yadda na gaya maka rayuwa ce, ni ma ban yi tunanin zan saurare ka nan kusa ba. Amma yau ga ni." Ya ce, "Kina so ki san meye ya canza ni akan aurenki?" Ta haɗiye wani ɗaci a ranta ta ce, "Yes, ina so in sani." Ya gyara zama ya ce, "Farko dai Humaira, ina son ki sani cewa ban taɓa son wata mace kamar yadda na so ki ba. Ina son ki fiye da tunaninki. Duk abubuwan da na gaya miki tun ranar da na fara ganin ki, wallahi Humaira babu ƙarya a cikinsu ko yaudara. Duk abin da na ce miki hakan nake nufi har cikin zuciyata. Ki yi haƙuri da abin da zan faɗa. Amma ‘yar uwarki shaiɗaniya ce Humaira. Na san ‘yan mata iri-iri a rayuwata amma ban taɓa haɗuwa da irin Khadija ba. Farkon ganina da Khadija ban taɓa saka ta ko da a cikin jerin matan da zan iya aura ba. Saboda duk ba ta da qualities ɗin matan aure a gurina. Kawai dai ina kula ta ne saboda ‘yar uwarki ce. Wannan shi ya sa na sakar mata fuska saboda ina son in faranta miki. Musamman ganin yadda kike son ta a matsayinta na ‘yar uwarki ƙwaya ɗaya. Khadija ta yi amfani da kindness ɗina wajen shiga jikina. Abin da ya faru da farko kawai sabo ne a tsakanina da ita. Kullum za ta zo in muna tare da ke. Wani lokacin in zan taho gida kuma za ta biyo ni ta ce za ta zo gurin Maryam. Saboda tana so Maryam ta zama ƙawarta. Don haka ta samu guri a gidan nan. Maryam ta nuna mata har ɗakina, don haka lokuta da yawa sai dai kawai in shiga ɗakina in tarar da ita a zaune, ko ta kunna kallo ko tana karatu. Wani lokacin ma tana bacci. In nai mata magana sai ta nuna min ita fa ƙanwata ce, kuma dan ƙanwa ta zo gurin yayanta ai babu wani abu. Har sai da na canza lock ɗin ɗakina sannan na samu ta daina shiga. A hankali abubuwa suka fara canza min. Bana son Khadija. Amma sai in ji jikina yana son hakan har bana jin daɗi idan ban ganta ko na yi mata magana ba. Tana kira na lokacin da dama. Amma sai nake tunanin duk waɗannan abubuwan mai wucewa ne, amma bai taɓa wucewa ba sai ma ƙaruwa da yake yi a kullum. Bana so na rasa ki a cikin zuciyata. Bana son ta a cikin zuciyata, amma kuma jikina yana buƙatar ta. Ina so in gaya miki hakan, amma sai nake tunanin ba lallai ne ki fahimce ni ba saboda ke ɗin ta daban ce. Aisha ta ɗago kai ta ce masa, "Ci gaba da magana, ina fahimtar ka sosai." Ya ci gaba, "Ranar da muka kai ki Kano, a ranar mun dawo a hanya Khadija ta faɗa min abin da yake ranta a lokacin. Sai ta gaya min cewa tana so na, kuma ba za ta iya rayuwa ba idan babu ni. Har tana kuka tana cewa ita in na aure ki, kashe kanta za ta yi ko kuma ta shiga duniya, don ba za ta iya ganina da ke ba. Sai na yi tunanin wani abin yana faruwa a tsakaninku amma ban ɗauka abin har ya kai haka ba. Na yi ƙoƙarin yi mata magana in nuna mata cewa ba abu ne mai yiwuwa ba. In nuna mata cewa zuciyata taki, amma ba ta saurare ni ba. Ta san yadda nake ji a jikina game da ita. Saboda haka sai ta yi amfani da wannan damar. Sai na yi tunani a wannan lokacin, aurena da ke ba abu ne mai yiwuwa ba, saboda Khadija.
Kuma babu abin da na tsana irin in cutar da ke Humaira, kuma na san in dai na aure ki, alhalin Khadija tana nan a tsakaninmu, to tabbas babu zaman lafiya a tsakaninmu. Na san za ta yi abubuwan da za ta rinƙa cutar da ke idan na ce na fasa aurenki. Tun daga ranar na ja baya da ke. Ina tunanin hakan shi zai saka in rage wa zuciyata son ki, ke ma kuma in rage miki sona. Amma ni kam babu abin da ya ragu a tare da ni in ban da ma ƙaruwa da ya rinƙa yi. Khadija ta san me nake ji game da ita, na haka ta takura min, ta ƙi bani wata dama kwata-kwata da zan samu in numfasa in yi tunanin abin yi. Na yi addu'a na saka a yi min amma babu canji. At last ta zo min da shawarar juya auren daga kanki zuwa kanta. Sai ta maida a lokacin sai nake ji na tamkar wani raƙumi da akala a gurin Khadija. Kawai sai na karɓi shawararta saboda a lokacin na ji ba zan iya musa mata ba. Ta cutar da ni da yawa bayan auren, ita ta yi mana plan ɗin guduwa mu bar garin saboda surutun mutane da kuma 'yan uwanmu da za su saka mu a gaba. Na yarda ni ma saboda bana jin bayan na aikata abin da zan aikata zan iya haɗa ido da ke. Amma kuma me? Sai ga ki kin sha gaban motar mu. Humaira, ba zan iya lissafa miki abin da na ji a raina ba saboda ganin ki a lokacin ba. Ban taɓa tsanar kaina a duniya irin yadda na tsani kaina a lokacin ba. A lokacin na yi sha'awar ina ma na mutu, ji ne kamar ni ne mutum mara amfani a duniya. In na tsaya ma ban san me zan ce miki ba, don haka dole na tafi na bar ki. Ya dafe kai, idonsa ya yi jajazir alamar har yanzu abin yana damunsa. Aisha bata ce komai ba, don har yanzu tana jin zafin abin a ranta. Ya ci gaba, rayuwata da Khadija rayuwa ce wanda na rinƙa tunanin abin da ya ja ni ya saka na aure ta. Sai bayan auren na fahimci ba haka ba ne ba. Duk abin da nake nema a aure ban samu ba. Tunda dama a duk abin da aka yi ba don Allah ba, to kuwa babu albarkar Allah a ciki. Wata mu ɗaya Khadija ta samu ciki. A lokacin ta gaya min maganar da dama na riga na tabbatar da ita. Baki da baki ta ce min ba ta so na, ita ba ta taɓa so na ba. Ta aure ni ne saboda ta ɓata miki rai ta raba ki da abin da kike so. Amma ba wai ta aure ni ne don ta zauna da ni ba har ta haihu da ni. Ta ce ita bata taɓa shirya rayuwar za ta zauna da ni ba, ballantana ma wani mai kama da ni wanda ba shi da komai sai abin da aka ba shi. Ta ce zaman barance nake yi a gaban Yakumbo, ana rufa min asiri amma ba ni da ko ƙwandala. Ta tabbatar min da cewa sai ta zubar da cikin jikina. A lokacin na yi contacting gida don in nemi gafararsu, musamman Yakumbo da nake ganin bayan ke na fi ɓata mata a kan kowa. Ga mamaki na ta buɗe hannuwanta ta tare ni ba tare da na ga ko da canjin fuska a tare da ita ba. Ta yi min faɗa sosai akan abin da na yi, sannan kuma ta bani labarin abin da ya faru da ke bayan tafiyar mu. Humaira, ba zan iya bayyana miki tashin hankalin da na shiga ba a lokacin. Na yi imani da cewa ni ne dalilin da na saka ki a halin da kike ciki. Na yi tunanin in je in ganki, amma Yakumbo ta ce min a'a, zuwan nawa a wancan lokacin ba shi da amfani. In rabu da ke kawai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.